Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta gudanar da bincike kan kisan Falasɗinawa 27 kusa da wata cibiyar rarraba kayan agaji a Gaza. An tabbatar da Lee Jae-myung mai sassaucin ra'ayi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa a Koriya ta Kudu. A Najeriya, rundunar 'yan sanda ta ce tana gudanar da bincike kan ibtila'in ruptawar ƙasa da ya yi ajalin ƙananan yara da tuni aka yi jana'izar su a Kaduna.
Akalla mutum 11 wanda duk ƙananan yara ne suka rasa rayukansu, an binne su. Mutum bakwai da ba su lafiya su ma suna na a asibiti inda suke ansan magani.
Gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa sun buƙaci mahukunta a jamhuriyar Nijar su gaggauta sakin ɗan fafutukar nan Musa Tchangari.
Su masu fafutuka ba wai suna yi ne don amfanin kansu ba, suna yi ne domin a tabbatar da cewa al'umma ta gyaru. Su hukumomin sojan Nijar ya kamata su sani akan cewa mulkin da suke cewa suna yi don mutane suke yi, ba wai don kansu ba.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan mahimmancin da ke tattare da amfani da keke yayin da ake bikin ranar keke ta duniya a yau, amma farko ga labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.
Sojojin Isra'ila sun ce za su binciki rahoton kashe Falasɗinawa 27 ranar Talata a kusa da cibiyar rabon kayan agaji a tsakiyar Gaza. Da farko kakakin gwamnati David Mensa ya karyata cewar dakarun Isra'ila sun harbi fararen hula, inda ya dage cewar waɗanda suka mutu mutane ne da ake zargin sun bijirewa gargaɗi yayin da suka tunkari sojojin Isra'ila a wani yanayi mai barazana. Isra'ila ta kuma karyata batun harbin Falasɗinawa a wurin ranar Lahadi. Amma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake yin kira da a gudanar da bincike mai zaman kansa game da lamarin wanda ya daɗa faruwa ranar Litinin har sama da mutane 60 suka mutu.
There is no mechanism that can address the needs of the Palestinian people.
Jakadan Palestine a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansour ya ce babu wata hanya da za a yi amfani da ita wajen warware buƙatar al'ummar Palestine in ba ta hanyar amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya ba, wadda ke da cibiyoyi 400 a zirin Gaza, ba cibiyoyi biyu ko uku ko huɗu da aka ƙirƙira don bayar da wani taimako wanda kun ga mummunan sakamakon da ya biyo baya. Ƙungiyar agajin da Amurka ke goyon baya a Gaza wadda ke rabo a harabar da aka kashe mutane ta naɗa wani Kirista mai wa'azin bishara a matsayin sabon shugabanta. Naɗin Reverend Johnny Mo, wanda ya yi aiki tare da shugaba Trump, ya biyo bayan ajiye aiki da tsohon shugaban ƙungiyar Jake Wood ya yi a makon da ya gabata, bayan ya yi ƙorafi game da rashin bin ƙa'idojin agaji. A ranar Talata wata hukumar binciken ayyuka BCG ta katse alaƙa da ƙungiyar, inda ta bayar da dalili irin na tsohon shugaban ƙungiyar. An tabbatar da Lee Jae-myung mai sassaucin ra'ayi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban Koriya ta Kudu. Ya ce zai ƙoƙari wajen ganin bai ba masu zaɓe kunya ba, ya kuma yi alƙawarin yin aiki don haɗa kan ƙasar. Babban abin da ya sanya a gaba shine batun tattalin arziki. Ya kuma ɗauki alwashin ba za a sake komawa mulkin soja a ƙasar ba. An kira zaɓen ne bayan tsige tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol sakamakon yunkurin da ya yi na ayyana dokar soji. Ana sa ran rantsar da Mr. Lee a ranar Laraba. Masu kaɗa ƙuri'u sun yi fitar farin ɗango irin ta farko a shekaru 10. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Jakadan Amurka a Syria Thomas Barrack ya ce Washington za ta rage yawan sojojinta a ƙasar. Ya bayyana haka ne bayan wata sanarwa a watan Afrilu wadda ta ce ma'aikatar tsaro ta Pentagon za ta rage dakarunta 2,000 sakamakon raguwar barazana daga ragowar mayaƙan jihadi. A watan da ya gabata shugaba Trump ya sanar da janye dukkan takunkumin da Amurka ta kakaba wa Siriya, watanni 6 bayan 'yan tawaye sun hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce harin da aka kai wa jerin gwanon kayan agaji a Sudan wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane biyar ya karya dokokin ƙasa da ƙasa.
Wasu da dama sun jikkata yayin da motoci suka kama da wuta. Jerin gwanon motocin na gaggawar kaiwa mutanen da ke fama da yunwa kayan abinci a birnin Alfashar da ke arewacin Darfur kafin ruwan sama ya dakatar da su. Sojojin Sudan da dakarun RSF na zargin juna.
The Sudanese government and the paramilitary RSF, who've been at war for more than 2 years.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Sudan da dakarun RSF waɗanda ke yakar juna sama da shekaru 2 na ɗorawa junansa alhakin faruwar lamarin. Gwamnati ta zargi 'yan tawaye da amfani da jirage marasa matuƙa wajen kaiwa motocin dakon kayan Majalisar Ɗinkin Duniya hari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki Zulaiha Abubakar da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta gudanar da bincike kan rahoton wato kisan Falastinawa 27 yau Talata kusa da wata cibiyar rarraba kayan agaji a Gaza. Kakakin gwamnati David Mensa tun farko ya musanta cewa sojojin Isra'ila sun kai hari kan farar hula. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila David Mensa ya jaddada cewar waɗanda suka mutu waɗanda suka bauɗe hanya ne tare da yin buris da harbin gargaɗi da aka yi musu tare da tunkarar inda sojojin Isra'ila suke gadan-gadan cikin yanayi da ke tattare da barazana. Haka kuma sakataren harkokin tsaron Amurka John Healey ya ce Falasɗina da sojojin Isra'ila suka harba a kusa da wajen raba kayan agaji a Gazan abin damuwa ne, inda ya kira ga Isra'ilar da su dakatar da hare-haren da suke kaiwa Gaza. Ya ce amfani da ƙarfin soja a Gaza abu ne da ba zai magance matsalar ba. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar bayar da agaji a Gaza da ke samun goyon bayan Amurkan, wadda ke rabon kayan agaji a inda aka halaka mutanen, ta naɗa shugaban masu yaɗa bishara a matsayin shugabanta. Naɗin sabon shugaban nata Virginia Moore da ya aiki kudda kudda Trump na zuwa ne bayan da shugaban ƙungiyar Jack Wood ya sauka daga muƙamin kan zargin rashin bin ƙa'idojin jin kai. Haka zalika shi ma kamfanin da ke bayar da shawarar ƙwararru yayin asalin Amurka BCG shi ma ya yanke dukkan wata alaƙa da gidauniyar a ranar Talata kan irin wannan dalili. Sai dai Isra'ila ta musanta kai hari kan Falasɗina a makamancin wurin da aka kai a ranar Lahadin da ta gabata. Sai dai sakatare janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sabunta kiraye-kiraye na a gaggauta kaddamar da bincike kan harin tare da wanda aka kai a ranar Litinin.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To a Najeriya an yi jana'izar wasu 'yan makarantar allo 11 yayin da wasu bakwai kuma ke kwanciya asibiti suna jinya, bayan da ƙasa ta rubta masu a wani kududdufi da ke ƙauyen 'Yar Doka a ƙaramar hukumar Kubau da ke jihar Kaduna. Yaran dai 'yan ƙasa da shekara 10 ne, har ma da mai shekara 4 da haihuwa. Kuma rundunar 'yan sandan ƙasar na gudanar da bincike kan lamarin, kamar yadda mai magana da yawunta a jihar Kaduna, DSP Mansur Hassan, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A halin da ake ciki a yanzu, aƙalla mutum 11 wanda duk ƙananan yara ne wanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan rubta wannan rami, su an binne su. Haka zalika mutum bakwai da ba su lafiya su ma suna na a asibiti inda suke ansan magani.
Ya al'amarin ya auku?
Abin da ya faru shine akwai irin rami ɗin nan, abin da ake ce ma kududdufi ɗin nan, inda za ga akwai ramuka wanda za ga ake yin bulo haka. To akwai almajirai wayanda suke suna ƙarƙashin wannan rami suna iba ƙasa da kuma yin bulo ɗin. Daidai wannan lokaci sai wannan rami ya rufta da su.
To yayin da wannan al'amari ya auku, ya jami'an ku suka tarar da wurin?
Eh, bayan samun wannan labari ke da wuya, tun da abu ne wanda yake a ƙauye, kuma wannan ya sanya mutanenmu suka zo da jama'an gari da mutane inda aka zo Allah ya ba da nasara aka dinga tona ramin nan ana zaro yaran nan. Mafi akasarin dai tun da ramin ya riga ya irin kogon nan, ya yi irin doro wanda yake cirowar shi dama yakan yi wuya. Kusan waɗanda ma duk suka rayu din kusan mutane ne waɗanda suke gefe-gefen abun inda abun yake bai rubta da su baki ɗaya ba. So wannan ya sanya da taimakon al'umma Allah ya taimaka su waɗanda suke gefe-gefen Allah ya ba da nasara jama'a aka cicciro su, inda akalla mutum 11 suka rasa rayukansu, kuma mutum bakwai wanda suka jikita wanda yanzu haka suna asibiti suna karɓar magani.
Yaran 'yan shekara nawa ne?
In duk ƙananan yara ne, tunda bamu da ɗan shekara 10 a cikinsu, kusan duk daga shekara 8, 9, kusan duk 7, kusan shekarunsu kenan, tunda har da kwai ɗan shekara 4 ma 5 haka, wanda wannan ibtila'i ya faɗa da su a wannan ƙauyen da ake kira na 'Yar Doka a ƙaramar hukumar Kubau.
Wani zai mamakin zuwan waɗannan yara wannan kududdufi.
Kasan kusan duk lokaci haka in aka ce maka damina ta zo, wasu sukan je su yi bululluka haka, irin bulo na ƙasa, domin a ciccike wasu wurare waɗanda suke da suka fara zuba ko wani abin ga ko gida da ake dan wannan. Su dai wannan yara almajirai ne wanda abin nan ya fada da su, wanda a yanzu haka dai muna nan muna bincike domin mu tabbatar da cewa shin kai su aka yi wannan wuri ko kuwa da kansu ne suka je domin su yi wannan bulo.
To baya ga yara ba wanda abin ya shafa kuma?
Eh, babu wani babba gaskiya wanda abin ya shafa, su dukan su mutum 11 nan da suka rasu yara ne ƙanana. Wannan shi sanya muke ƙara kira ga iyaye. Duk lokaci iyaye su rinka sa ido ga 'ya'yansu ko malamai su rinka sa ido da inda ɗalibansu suke zuwa, ko da tare da su suka je. A rinka duba yanayin haɗarin wannan wuri, musamman kuma ƙananan yara da ake ɗaukar su yanzu ana kai su almajiranci, wanda zaka ga idan wani abu ya taso ba za a kula da wannan abu ba, za a saka su wannan aiki ko da kuwa ma ƙarfin su bai kai ba, ko kuma wanda tunaninsu ba zai iya kai musu na cewa eh, wannan abu fa yana iya zama musu illa ko kuma yana iya zama wani masifa a tattare da su ba. So wannan ba ƙaramin jan hankali ba ne ba ga iyaye, tunda shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Rabi'u Muhammad ya ba da umarnin gaggawa na tabbatar da cewa an bincika wannan lamari, an tabbatar da menene abin da ya haddasa wannan abu.
DSP Mansur Hassan mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. To daga batun ruptawar ƙasa sai na ibtila'in ambaliyar ruwa duk dai a Najeriya, inda har yanzu ake ci gaba da neman gawawwaki a ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Neja bayan wata ambaliya da ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 200, inda kuma mazauna yankin ke cewa adadin waɗanda suka ɓace sun kai 500. Ambaliyar ta ranar Alhamis ta raba dubban mutane da gidajensu, waɗanda a yanzu haka suke cikin buƙatar agajin gaggawa. Domin jin halin da ake ciki, Aisha Aliyu Jafar ta tattauna da Hussaini Umar, ɗan jarida a ƙaramar hukumar ta Mokwa wanda ke bibiyar lamarin.
A halin da ake ciki yanzu dai mutane na nan an fara raba musu kayayyakin abinci, kamar ɗazun nan an rarraba abubuwan kashi kamar shida zuwa bakwai, inda za a je su kowa ya je ya ansa abincin gidajensu. So daga ciki akwai gidajen da kowanne adadin mutanen da suka bayar ana ba su buhuwan shinkafa adadin wannan yawan da suke da a nan gidan. Yanzu abin da ya rage shine wurin tanti tanti da UNICEF suka kawo ɗazu na karɓar magani, can ne muke ganin mata suna zuwa suna karɓar magani yanzu haka.
Kamar alƙalman da aka tattara zuwa yanzu, kamar mutane nawa ne suka rasu?
Wayanda aka gani yanzu sun haura 200 da wani abu gawawwakin da aka samu. Wayanda ba a gani ba gaskiya sun fi gawa 500.
To shin ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓace?
Eh, ɗazu na haɗu da jami'in Human Rights. Na haɗu da shi ya ce sun je can cikin dajin inda ruwa ya wuce, can cikin dam suna neman gawawwaki. Har yanzu dai ba wasu gawawwaki da suka ƙara gani, wasu tun da ƙasa ta riga ta rufe su.
To game da waɗanda ƙasa ta rufe, rahotanni nan cewa an kawo manyan motoci domin lalubo su. To zuwa yanzu an gano wasu?
Yace wannan motar da ta zo jiya ta riga ta kwashe wannan ƙasar da take nan daidai gada ɗin inda ruwa suka haura. Har yanzu ta gama kwashe wannan wurin, sai dai inda suke aiki can kuma baya inda ruwa suka riga suka ruguza. Amma tun waɗannan gawawwaki da aka gano a nan wurin an riga an gama kwashewa, ba a gano gawa ko ɗaya ba yanzu.
Wani hali dai yanzu mutane suke ciki tunda za a ce an yi kwana ɗaya biyu haka?
To mutane na nan cikin yanayi dai na rashin yan uwa da aka yi, kamar waɗanda akwai gidajen da har yanzu maganar da muke da ke ba su ga yan uwan ba, ana nan dai cikin alhini da rashin ganin yan uwa. Sai kuma wasu wuraren suna nan kuma zazzaunai saman gidajensu inda ruwa ya riga ya kore su daga wurin, nan dai ake zuwa tun daga safe har yamma ana nan dai wurin nan, sai in dare yayi ne sai kuma sai su wuce wurin gidajen yan uwansu tunda ba riga an yi wurin da za su koma su kwana ba.
To kamar zaman mene suke yi a nan wuraren da gidansu ya rushe ɗin?
Wuraren gidan. To suna zaman tsammanin wataƙila an kawo wani tallafi daga gwamnati ko kuma daga wata ƙungiya, sai su zo nan a same su a ba su, da saboda ba a son su yi nesa daga in wani tallafi ya zo sai an koma neman mutum.
To ka yi maganar tallafi, shin ya yanayin agajin yake, ana kawo kayayyakin?
Yanzu a kayan agajin da aka fara rabawa jiya a gaban idona shine wanda Fidelity Bank suka kawo. Nan na ga ana raba kwanon shinkafa, kwano ɗaya ne, sai gari, sai indomi da sauransu. Amma wanda aka fara rabo yau shi shinkafa ce 5 kg. Wani gidan za ga an bashi buhu takwas, wani 10, ya danganta daga yanayin gidan. Akwai shinkafa wadda gwamnatin jiha ta kawo, an rubuta daga gwamnatin jiha, akwai wadda aka rubuta daga Neja Foods, akwai wanda kamfanin shinkafa Kiyara nan wanda yake hanyar Jaba shi ma ya kawo tirela ɗaya. An ce kuma daga sarkin Bida ma shi ma ya ba da nashi. Yanzu yau dai an gama rabon na yau, kuma na ji sarki namu na Hausawa yana cewa gobe ma za a ƙara yi. To muna kira ga mahukunta su yi ƙoƙarin samun mutane kayayyakin sawa da kayayyaki na bacci hakan ga katifa da sauransu.
Hussaini Umar wani ɗan jarida a jihar Neja kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin akwai labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun fitar da wata sanarwa suna masu cewa dole ne mahukuntan Nijar su gaggauta sakin mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Musa Tchangari. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin na duniya sun yi wannan kira ne cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar yau Talata, inda suka bayyana kamun Musa Tchangari da ci gaba da tsare shi a matsayin saɓawa ƙa'ida da dokokin ƙasa da ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙungiyoyin sun fitar da sanarwar ne a daidai lokacin da ɗan fafutukar ke cika watanni 6 a tsare, sannan sun buƙaci gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ta daina amfani da tuhume-tuhume na ta'addanci domin toshe muryoyin da ba su yarda da su ba. Amnesty International, Human Rights Watch, FIDH da OMCT sun yi nazari kan tuhume-tuhumen kuma za su iya tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikinsu da ya shafi laifuffukan da ƙasashen duniya suka amince da su, domin duk suna da alaƙa da halaccin amfani da 'yancin faɗin albarkacin baki. Kamar yadda Isa Sanusi, jami'in Amnesty International a Najeriya, yake cewa.
To mu muna ganin cewa wannan duka ba wani abu ba ne illa ƙoƙari na rufe masa baki da kuma tsorata mutane da kuma hana mutane amfani da 'yancin da Allah ya ba su na su faɗa albarkacin bakinsu, sannan idan suka ga inda aka yi daidai su faɗa, idan suka ga inda ba a yi daidai ba su faɗa. Don haka muke cewa ya kamata a sake shi. Ya kamata mu sani akan cewa su masu fafutuka ba wai suna yi ne don amfanin kansu ba, suna yi ne domin a tabbatar da cewa al'umma ta gyaru. Sannan su hukumomin sojan Nijar ya kamata su sani akan cewa mutane suke yi mulkin da suke cewa suna yi don mutane suke yi, ba wai don kansu ba. Don haka dole ne su bar mutane su faɗa albarkacin bakinsu.
Amnesty International, Human Rights Watch, FIDH da kuma OMCT sun yi kira da gaggauta sakin Tchangari ba tare da wani sharaɗi ba. Kamar yadda Isa Sanusi ya ci gaba yana cewa.
Halin da aka sa Musa Tchangari a ciki abun kunya ne, abun takaici ne a wannan zamani a ce ana irin wannan kama karya. Don haka muke kira da cewa a sake shi cikin gaggawa, kuma duka waɗannan tuhume-tuhume na ƙarya da ake masa a yi watsi da su. Mun sani dama mulkin soja yana zuwa da danniya da zalunci irin wannan. To amma a wannan karo a yadda ake yi wa Musa Tchangari, gaskiya abin ya wuce gona da iri, kuma muna fatan cewa hukumomin soja na Nijar za su sake tunani, za su sani akan cewa duniyan nan ba wai a kansu ta fara ba kuma ba a kansu za ta ƙare ba. Ya kamata su bar mutane su yi amfani da 'yancin da Allah ya ba su wajen neman a gyara al'umma, domin ba wani wanda shi kaɗai ne zai iya cewa zai gyara al'umma ko kuma shi ne zai kula da bukatun al'umma. Kowa yana da rawar da zai taka.
A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da aka buga a watan Yulin 2024, Amnesty International, Human Rights Watch, FIDH sun bayyana matuƙar damuwarsu tare da yin tir da zaluncin da suka ce hukumomin sojan Nijar ke yi kan 'yan adawa da kafafen yada labarai tun bayan da suka ƙwace mulki bayan juyin mulkin 2023. A ranar 3 ga watan Disamba 2024, wasu mutane da ke bayyana kansu a matsayin jami'an 'yan sanda sun kama Musa Tchangari a gidansa da ke Yamai. A ranar 3 ga watan Janairun 2025, babbar kotun birnin Yamai ta tuhume shi da laifuffuka da dama da suka hada da ƙungiyar masu aikata laifuka da suka shafi ta'addanci, ruguza tsaron ƙasa, makirci ga hukumomin gwamnati tare da haɗin gwiwar maƙiya.
A gaida Tchima Illa Issoufou da rahoton da ta haɗa mana. Ta yau ce ranar keke ta duniya. Ana gudanar da bikin wannan ranar ne duk 3 ga watan Yunin kowace shekara domin nuna mahimmancin keke ga ci gaba da kuma lafiyar al'umma.
Sannan ana amfani da ranar domin kwaɗaitar da mutane ga hawa keke saboda fa'idarsa ga lafiya da kuma kyautata muhalli, musamman wajen tsaftace muhalli ba tare da samar da gurɓatacciyar iska ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce keke na taimakawa al'umma wajen samun ilimi cikin sauƙi da sauran abubuwan more rayuwa. Albarkacin ranar, Zubairu Ahmad ya tattauna da Dr. Lawal Yakubu Gada, shugaban wata cibiyar kare muhalli da yaƙi da ɗumamar yanayi a Najeriya.
To, alal hakika, kamar yadda muka sani, ita keke ba ta amfani da sinadarin mai, ba ta amfani da wani makamashi kamar hetur ko gas ko makamancinsu. To wannan shi yasa ba ta fitar da hayaki ko iska mai gurɓata yanayi. Ita abukiya ce ta muhalli mai kyau, wato ba ta cutar da muhalli.
Baya ga wannan, akwai wani tasiri da shi keke ke da shi kamar ga tattalin arziki haka?
Sosai, domin ba a shan mai, don haka tana saving, tana sa mutum baya kashe kuɗi akan wannan. So kawai waɗannan kuɗaɗen za mutum zai yi amfani da su wajen wasu lalurori na yau da kullum kamar abincin gida ko sutura ko makamantansu ko biyan kuɗin makaranta.
Baya ga waɗannan, akwai wani alfanu da wanda ke yawan hawan keke ke samu?
Ai shi yasa kika ga mun kaddamar mun samu lasisi daga hukumar NAFDAC wajen tsaftace shi da inganta shi, kuma yanzu an yi gwajin sinadarin da za su fito daga cikin wannan abincin yana daidai da wanda ake kawowa daga waje ko daga ina ma. Alhamdulillahi, kuma muna ga kwalliya zai biya kuɗin sabulu.
Na'am, to kamar nawa ake siyar da wannan abincin kenan?
A'a, ba su kyauta ne. Wannan shiri ne da matar gwamna da shi gwamna da aka fito da shi. Yawanci kin ga mutane na ma daman suna mabukata ne, suna kuma cikin ma shirinmu na vulnerable group wanda mai girma gwamna yake taimakawa, muna ce da su 'yan gatan gwamna.
To zuwa yanzu ka ce an soma raba wannan abincin. Shin gabanin a kai nan an jarraba abincin ne an ga cewa zai biya buƙatar da ake so?
Eh ƙwarai, sai da muka so mai kaɗan, yanzu muka bunƙasa, muka ɗauki ko ina da ina, amma da farko mun zaɓi waɗansu wurare ne 'yan makarantu, sannan bayan wannan gwajin aka ga yayi tasiri, sai ka ce to a buɗa shi, an yi shi da yawa, an kai asibitocin da in sun zo muna ce su CMAM Center da kuma wa'annan asibitoci daga tushe, wato primary health care, ana bayarwa manyan asibiti, anguwanni ma na madu ana rabawa.
Kamar yara nawa ne ake sa ran za su amfana?
A yanzu zai wuya mu ce ma ga iya mutanen da muka baiwa, ga kuma wanda muke so mu cimma a yanzu.
Dr. Habu Dahiru, kwamishinan lafiya na jihar Gombe kenan. To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin za ku ji cewa hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen samun tsawa da ruwan sama daga yau Litinin zuwa Laraba a faɗin ƙasar. Amma kafin nan bari mu je Ghana. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya da aka fi sani da galamse, inda ta gudanar da wasu ayyukan bankaɗo wasu bayanan sirri da suka yi sanadiyar kame mutum 49 da suke gudanar da ayyukan haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya a sassa daban-daban na faɗin ƙasar da kuma wasu manyan injina. Ga wakilinmu Fahad Adam da ci gaban rahoton daga Accra.
A kan shafinta na Facebook, rundunar 'yan sanda ta Ghana ta tabbatar da cafke waɗannan mutane su 49 a garuruwa daban-daban da ke yankin gabashin ƙasar ta Ghana da yankin Ashanti. Haka zalika ta ce waɗannan ayyukan haɗin gwiwar bankaɗo bayanan sirri sun yi sanadiyar kama kayan laifi daban-daban, ciki har da manyan injinan haƙar ma'adanai. Rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa ta ƙara ƙaimi ne a wurin yaƙi da ayyukan haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya wanda aka fi sani da galamse, a yunƙurin da ta ce tana yi domin tsaftace sana'ar. To ko yaya ake kallon wannan fafutuka tasu? Alhaji Baba Ahmed shine shugaban tsare-tsare da ayyuka na ƙungiyar ƙananan masu haƙo ma'adanai ta ƙasa.
Kamar yadda ka tambaya, haka ne, ana cikin yaki da masu hako ma'adinai cikin daji ko cikin bakin rafi. Yanzu haka an kama mutane 250, kuma mu ma muna ganin kamar yin shi na yana fawa. Ya bari yanzu kowa na tsoro ya shiga cikin dajin nan. Yasa muna duban an dai an yi shi sosai, an kai su gidan shari'a. Kowa ya san yadda zai kama kanshi, domin ba so a ja yaki haka ba, kuma mu ma ba mu so a yi kame-kame ba. Kuma kame-kame da suke yi na suna kama waɗanda ba su da takarda suke aiki ko'ina. Kamar yau gama aka shugaban kasa ya ke ba ana kin aikin na ba ne, ana son dai aiki da tsafta yadda aikin zai kyau, kowa ya samu yayi abin da zai yi.
Duk da yake ƙasar Ghana ce a kan gaba a wurin samar da zinari a nahiyar Afirka, amma ayyukan haɗo ma'adanai da ta haramtacciyar hanya wanda aka fi sani da galamse da fasakaurin zinaren na ci gaba da kawo tarnaki a wurin cin cikakkiyar moriyar wannan arziki, lamarin da yaki ci yaki cinyewa. Sai dai shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya ce ana samun nasara a yaƙin da ake yi da galamse. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, hukumar